بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke wato wannan birni na Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, wanda muke gudanar da wannan tafsiri a sakatariyar ƙungiyar. A ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, wacce Sheikh Ismail Idris ya kafa, muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yi masa rahama, ya kai rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a dukkan wanda suka taimaki musulunci a wannan duniya da sauran da suka rasu da wanda suke da rai, Allah ya yi musu taimako da gudunmawa da kariya. Muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, Khalifatul Khair a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su. Muna addu'a Allah ya mana taimako, limamanmu, alaramominmu, ladananmu, na'ibanmu, 'yan jaridu, social media da kowa da kowa, gudunmuwar da yake bayarwa don gudanar wannan aiki. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta duniya da ta lahira. To bayan wannan ya jama'a, kamar da muka sani, muna wannan karatu ne a cikin tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, wanda malam ya ce dalilin da ya sa ya yi wannan tafsiri, ya san akwai tafsirai da yawa a duniya, to amma yana so ya dawo da hankulan mutane zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, saboda tafsiran da ake samu masu kawo Isra'iliyat a ɗauke hankalin mutane daga kan ƙur'anin, har ma mutum mai sauraren bai san abin da ya fahimta ba, ya zama gun dariya da kuma shewa, ana tafi an ji tafsiri, wanda ba haka manufar ƙur'ani take ba. Malam ya ce wannan dalili shi ya sa ya rubuta wannan tafsiri. Allah ya ji kan malam, Allah ya yi masa sakayya da gidan aljanna. To alhamdulillah, muna cikin Suratu Zumar. In Allah ya so za mu tashi aya ta nawa? 44 insha Allah ta'ala. Yau kuma muna 13 ga watan Ramadan 1441 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 6 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Mu je Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
To bayan mun karanta ayar da take sama da wannan, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa amitakhadhu min dunillahi shufa'a, ko suna rukan koma bayan Allah ne a matsayin masu ceto. Idan mutum yana roƙon wani Allah ya zama mai ceto gare shi, Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙul, ka ce musu ya Muhammad, awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun, waɗanda kuke neman cetonsu ko da sun kasance ba su san komai ba, kuma ba su mallaki komai ba, kuma ba su da hankali.
Duk da haka za ku nemi cetonsu? Sai ya ce me? Ƙul, ka ce musu ya Muhammad, ga magana ta ƙara zuwa. Ka ce musu ya Muhammad, lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗaya na Allah ne. Ai huwa yahtassu biha, shine yake keɓanta da ita. Fala yashfa'u ahadun illa bi izni, ba mai ceto ko mutum ɗaya sai da izinin Allah. Kaga kenan ashe lillahi shafa'atu jami'a tasa ce, kuma zai iya baiwa wani. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai ceto a wurin Allah. Allah ne zai ce wane ka ceci wane. Kaga a tsallake siraɗi da su, kaga wannan ƙarya ce, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina aljihu ma a lokacin an tashi tsirara, su ma mantawa suka yi wannan rubutun. Wallahi ba dan mantuwa ba, kiyama kam an tashi tsirara kuma ka ce wani zai iya da aljihu, ina zai samu? Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ceto na Allah ne gaba ɗaya. Ya ce ai ina ne, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasa nasa ne. Thumma ilayhi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi ne ake mai da ku. Mu je malam.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
To.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Wa idza dhukira Allah wahdahu, idan an ambaci Allah shi kaɗai, ai duna alihatihim, koma bayan allolinsu, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su yi kyama. Saboda haka ai nafarat wanqabadat, sai ka ga sun gudu daga wannan abin da ake karantawa, kuma sun zuciya ta damƙe a wuri guda. An gane ko? Wa idza zukira alladhina min dunihi, amma in an ambaci wanda ba Allah ba, min al-ma'budat, wanda suke abun bauta daban-daban, idza hum yastabshirun, sai ga su suna farin ciki, suna yi wa juna albishir albishir. Saboda me? An ambaci wani Allah, amma an ambaci Allah sun yi kyamar wannan ambato. Lifardi iftitanihim bihim, saboda yawan fitinarsu da aka yi da allolin nasu, wa nisyanihim haqqallah, da kuma manta haƙƙin Allah da suka yi. Wa qad balaga fi amrayni, haƙiƙa ya kai matuƙa wurin al'amura guda biyu, hatta balagal ghayata fihima, har ya kai matuƙa a cikin abubuwan guda biyu. Wanne ne abu guda biyu? Ishma'azzat da kuma yastabshirun, abubuwa ne guda biyu. Fa innal istibshara, abinda ake cewa albishir, an yamtali a qalbuhu sururan, zuciyar mutum ta cika da farin ciki, hatta tambasita lahu basharatu wajhihi, har fatar fuskarsa ta shimfiɗo, yana farin ciki ne, yana farin ciki kenan. Wal ishmi'izazu an yamtali a ghadaban wa ghamma, ishmi'izaz kuma shine mutum ya cika da fushi da bakin ciki, hatta tanqabida adimu wajhihi, har fatar fuskarsa ta nannade. Wato wancan fatar fuska ta shimfiɗu, wannan kuma fatar fuska ta nannade. Allah kiyaye mu. Akasin muminai na ƙwarai, waɗanda in ambaci Allah ne suke jin daɗi, in an ambaci wani Allah wurin bauta suke baƙin ciki. To su waɗancan ba haka ba ne. Allah kiyaye mu. Thumma akhbara ta'ala nabiyahu an yaltaji'a ilayhi bid-du'a. Sannan annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa cewa ya fake zuwa gare shi wurin addu'a. Idza tahayyara, idan ya samu rudewa, fi amrin, a cikin wani al'amari, misli ha'ula'i, al'amarin misalin waɗannan mutane, wa ajaza, kuma ya gaza, fi inadihim, wurin tsaurin kansu ya gaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma abin ya dame shi, ya rasa yadda zai.
Wa shiddati shakimatihim, da kuma tsananin damƙar da suke wa muminai. Fa innahu alqadiru, ya aka ce roki Allah domin Allah shine mai iko alal ashiya'i, akan abubuwa gaba ɗaya, al'alimi bil ahwal, kuma Allah shine masani da halayen abubuwa gaba ɗaya. Fa qala, sai Allah subhanahu wataala ya ce masa to:
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Qul, ka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allahumma bi ma'ana ya Allah, fatirar samawati wal ard, kai ne mai kirkirar halittar sammai da ƙasa, mubdi'aha, kai ne mai kirkirar su, alimal ghaibi wa shahada, kai ne masanin gaibu, kai ne masanin bayyane, ai ma ghaba wa ma shuhida, abin da aka ya buya da abin da aka gani. Anta tahkumu baina ibadik, ya Allah kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a ciki, wasu sun yi imani, wasu sun kafirta. Ya Allah kai ne kake da iko kai musu abin da ka so min amri dini, na al'amarin addini. To ihdini, ya Allah shiryar da ni, limakhtalafu fihi min haqqi, saboda abin da suka yi saɓani a ciki na gaskiya, ya Allah ni dai shiryar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce a shiryar da shi, sauran al'umma min babi aula. Allah shiryar da mu. Summa akhbara ta'ala an jaza'i abdihi ko an jaza'i abadati ghairillahi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da labarin masu bautar wani Allah, li talabi shafa'atihim inda Allah ta'ala, don su nemi ceto a gun Allah Maɗaukaki. Sai ya ce:
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Na'am.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana cewa ba wanda ya isa ya samu fansa a gaban Allah bayan ya yi mugun aiki. Walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an, da waɗanda suka yi zalunci suna da abin da yake kan ƙasa gaba ɗaya nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, a ƙaro wani kwatankwacin wannan ma a ce duk nasu ne, lafta bihi min su'i al'azabi yawmal qiyama, da a ce za su zo su nemi fansa saboda mummunar azabar ranar kiyama, to ba za su samu ba. Abin da yake duniya a ƙaro wani kamansa a ce su ba da shi a ba su rahamar Allah, ba za a samu ba za a yi wannan ba. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da suka kasance ko abin da ba su kasance suna tsammanin sa ba, badalahum, ya bayyana gare su. Allah kiyaye mu. Saboda haka yawaddul mujrimu law yaftadi.
المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
To kaji fa. To. Allahu akbar. Kalla.
كلا إنها لظى.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce yawaddul mujrimu, mai laifi da bai tuba ba.
يبصرونهم.
Yawaddul mujrimu, waɗanda suke masu laifi ko mai laifi wanda bai tuba ba, zai yi burin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, da zai fansa mana a ranar kiyama da ‘ya'yansa gaba ɗaya. Wa banihi, sai ce ‘ya'ya maza, bai ce auladihi ba, banihi, ‘ya'ya maza da ya fi so, da zai ba da su gaba ɗaya.
Wa sahibatihi, ya ba da matarsa, wa akhihi, ya ba da dan uwansa, wa fasilatihi allati tuwihi, da kuma danginsa gaba ɗaya da suke tattaro suke taimakon sa in ya samu matsala. Allahu akbar. Wa man fil ardi jami'a, kai da zai ce ma duk abin da yake kan ƙasar nan nasa ne, ya ce ya ba da shi kawai a fanshi azaba da za a yi masa. Allahu akbar. Thumma yunji, sannan ya tsere da shi daga azabar wuta. Allahu akbar. Allah kiyaye mu. Kalla inna halaza, sam wuta ce ta laza sai ya shige ta. Ba zai yiwu ba abin da aka faɗa a baya. Kalla sam inna halaza, wutar laza ce sai ya shige ta. An faɗa mana siffanta na za'atan lishawa, mai kwaye fatar kayi, mai kwaye fatar kayi. Allahu akbar. Tada man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a, tana kiran wanda adbara ya ba da baya, wa tawalla ya ba da baya ya juya, wa jama'a fa'au'a kuma ya tara dukiya ya sa a jaka ya ƙi ba da zakka. Ya tara dukiya ya sa a jaka, au'a ya sa a jaka, alwi'a'u jaka kenan, fa'au'a ya sa a jaka ya hana haƙƙin Allah. Allah kiyaye mu. Saboda haka maganan tashin ƙyalƙiyama ba wuri ne na dandalin siyasa ko dandalin kasuwa ko dandalin tasha ko na abu ba. In ka ga dama ka taimaki wani, in ka ga dama ka taimaki wani, sam wannan ba shi ba ne. To mu je.
وبدا لهم سيئات كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, mummunan aikin tsururinsu na duniya ya bayyana a gare su. Kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi ya tabbata a kansu. Ai jaza ustihza'ihim, sakamakon izgilinsu. Bismillah da suke izgili da sunan Allah, idza zukira wahdahu, in an ambaci sunan Allah shi kadai, wa ko wastibsharuhum idza zukirat ma'budatuhum, da kuma idan an ambaci Allah shi kadai suna damuwa. In an ambaci Allah shi kadai, in an ambaci Allah tare da abokan bautarsu, istiqlalan aw ma Allah, ko dai aka ambaci abin bautarsu shi kadai suna farin ciki. Li'anna listihza'a billahi, domin izgili da Allah, alladhi khalaqa kulla shay'in, wanda yake shi ya halicci komai, wa malikuhu, kuma shine mamallakin komai. Wa ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka daga barin abin da suke masa shirka. Na'am.
ثم ذكر تعالى.
Muje.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na'am. Sama bayani, thumma zakara ta'ala nau'an akhara, sannan Allah ya ambaci wani nau'i na daban min shirki, shi ma shirka ne. Wa huwa annahu idza wajada shay'an min an-ni'ma, idan mutum ya samu wata ni'ima da Allah ya bashi, yunsibuhu ila amalihi, sai ya danganta ta ya ce ai ƙoƙari na ne, aiki na ne, aw hilatihi, ko dabararsa. Wa idza asabahu durrun, amma idan ciwo ya same shi, ha huna, a wannan wurin, yarji'u ila Allah, sai ya koma zuwa ga Allah, liyakshifahu anhu, don ya kwaranye masa wannan ciwon. Idan ya samu ni'ima shi yayi da kansa, in ya samu matsala to wannan kuma wato Allah zai nema ya yaye masa. Wannan zalunci ne, shi ma nau'i ne na shirka. Na'am. Yace fa idza massal insanu durrun, idan ciwo ya samu mutum, fa idza massal insana durrun, Idan ciwo ya samu mutum, da'ana, sai ya kira mu ya nemi mu yaye masa. Thumma idza khawwalnahu ni'matan, sannan idan muka bashi wata ni'ima, in'aman minna, da gare mu, qala inna ma utituhu ala ilmin, sai ya ce wannan kuma an bani shine saboda ilimina da iya nema na da iya dabara ta, shi yasa na samu. Minni, daga wurina, bi wujuhi kasabihi, saboda fuskokin iya nemansa, au jiddi wa ijtihadi, ko kuma ƙwazo na ne da ƙoƙari na. Wa in kanat ko wa in kana sihatan, idan lafiya Allah ya bashi, ƙala, sai ya ce inna ma hasala zalika bil ilajil fulani, ya ce wannan lafiyar ƙwararren likita ne ya duba ni. Allahu akbar! Ƙwararren likita ba da yardar Allah ba me ya isa ya yi? Likita nawa suka kamu da ciwo Allah bai warkar da su ba? Sai na tuna bayanin da mai martaba Sarkin Gombe Dr. Shehu Abubakar, lokacin da ya tafi neman magani ya daɗe bai dawo ba, muka je gaishe shi. Wallahi abin da ya faɗa ya girgiza zukatan masu imani da yawa. Ya ce, ai kuna ce na tafi waje neman magani na yi kaza, ai addu'o'in da kuke yi kuke roƙon Allah ya warkar da ni, ni na ƙaddara addu'ar ce Allah ya karɓa. Saboda haka kaga wannan shine imani. Allah taimake mu. Wa hadha tanaqudun, wannan warware maganar juna ne. Li'annahu, domin shi, lamma kana ajizan muhtajan, lokacin da mutum ya kasance gajiyayye mai buƙata, adafa kulla ila Allah ta'ala, sai ya danganta komai ga Allah. Ka gane ko? Wa fi hali salamati wa siha, amma idan ya samu lafiya ya samu kuɓita, qata'ahu anillahi ta'ala, sai yanke abin daga Allah, ya ce ba Allah ba ne. Wa asnadahu ila kasabi nafsihi, sai ya danganta abin akan ƙoƙarin aikin kansa ne. Allah ya sauke. Wa hadha tanaqudun qabihun, wannan warware maganan juna ne mummuna. Walidhalika qala ta'ala, saboda haka Allah maɗaukaki ya ce, bal, ba haka ba ne, hiya fitnatun, fitina ce, ai baliyatun yubtala bihal abdu, jarrabawa ce ake jarraba bawa da ita, walakin akatharahum la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba sa sanin haka. In Allah ya jarraba mutum da bata, sai ya danganta kyakkyawan abu da kansa. Idan ya samu jarrabawa sai ya ce ya koma gun Allah kuma ya warware masa. Ƙaruna ko kuma, na'am, dama rumfar duniya abu uku ne. Babban misali akan abu na farko, Fir'auna. Allah ya bashi mulkin da ba wanda ya yi mulki irin nasa a cikin kafirai. Shi ne ya ce, alaisa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ku san ni ne mai mallakar Misra ba? Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba za ku gane ba? Iya so sai sun gane wai.
أم أنا خير من هذا؟
Allah ya sauke. Wannan shine babban misali, ya mallaki ƙasa, ya yi abin da yake so da mutum, amma ina yake? Wannan shine babban misali na farko a cikin masu mulki.
نعم.
Misali na biyu, masu kuɗi, Ƙaruna. Shi ma ya faɗi irin wannan maganar, inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan ne saboda ilimi na.
على علم.
Haba kai, ka zauna kawai ka ƙi ka yi ilimi, ni da na yi ilimi ba ga na samu ba. Wato in dukiya ce, in meye, ya ce tsabar iya nema na ne, eh, shi yasa na samu. Yana yi wa wanda bai yi ba gori. Misali na uku, misalin malinta, wanda malaman tafsiri suka ce wanda aka ba shi ayoyi ya fita daga cikinsu shine Bil'am ibn Ba'ura, kamar dan Abbas, kamar dan Mas'udu, suka ce Bil'amu ne wannan. Yace watlu.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Watulu alaihi, watulu me?
عليهم.
Watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Karanta musu labarin wanda na bashi ayoyinmu, na bashi ilimi, amma fansalakha minha, ya fita. Insilah shine kamar yadda maciji yake saba ɗin nan, kamar yadda ake sullube akuya in an yanka don a yi salka da fatar, ba fedewa ba. Tuni insilah da aka bashi ayoyin sai ya tuɓu daga ayoyin, kenan ba ruwansa da su, shi ma ba ita ayoyi ba ruwanta da su, shi ma da shi, shi ma ba ruwansa da su da ayoyin. Fa atba'u shaytanu, wanda shaydan shi yake gaba kullum, wanda ya bata yake bin sa. Amma Bil'amu dan Ba'ura, saboda harka ce ta shiryar da mutane ko ɓad da su, sai aka ce fa atba'u shaytanu, shaydan ne yake bin sa, shi yana gaba. Wa kana min al-ghawin, sai ya kasance cikin halakakku batattu. To kaga ashe waɗannan abubuwa duka gaba ɗaya, da samu da rashi, da mutuwa da rayuwa, da komai da komai na Allah ne. Saboda haka mutum ya zo yana cewa ai shi dabararsa ce, ai shi wayonsa ne, to wannan gaba ɗaya ya sake hanya. Allah kiyaye mu. To ya ce me?
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Qad qalaha alladhina min qablihim, waɗanda suke kafin waɗannan sun faɗi irin wannan kalma, min al'umami, na cikin al'ummomi daban-daban, ka Ƙaruna, ya ce an ba shi dukiya ne saboda tsabar iliminsa, wa qaumihi, da mutanensa, arradina biha, masu yarda da abin da ya faɗa. Fama an gana anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tsorura bai wadatar da su da komai ba. Ai zalika alqawla, wannan magana ta su, li dalabi izzatin, don neman buwaya, minan nasi, a wurin mutane, au jahin, ko neman girman daraja a gun mutane. Wanda yake neman daraja ya nema a gun Allah, Allah shine mai mutanen. Wancan da yake ganin yana da daraja, shi ma Allah ne ya bashi. In ya nema a gun Allah, shi ma Allah zai bashi. Saboda haka innal izzata lillahi jami'a.
كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Wanda duk ya kasance yana neman ɗaukaka da buwaya, to ya nema a gun Allah, don kuwa ɗaukaka da buwayan nan gaba ɗaya na Allah ne. To mu je.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, sai mummunan aikinsu sakamakonsa ya same su, ai jaza'uha, sakamakon aikin. Walazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, min ha'ula'i, daga cikin waɗannan aiko fari hadhihi al'umma, kafiran wannan al'umma, allazina yaquluna mithla qawlihim, wanda suke faɗan magana irin ta waɗancan, sayusibuhum, su ma zai same su irin wannan ɗin. Abin da ya samu Ƙaruna, idan mutum ya yi hali irin na Ƙaruna zai same shi. Abin da ya samu Bil'amu ɗan Ba'ura, in ya yi hali irin na Bil'amu ɗan Ba'ura zai same shi. Wanda ya hali irin na Fir'auna, in ya yi aiki irin na Fir'auna zai same shi. Sayusibuhum, a wannan al'umma sa, in Allah ya ce sa ko saufa, to wa'adu ne, alkawari yayi sai ya cika, shine sa ko saufa. Sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, da sannu mummunan aikin, mummunan sakamakon aikin su zai same su. Wa ma hum bi mu'jizin, kuma su ba su zama su gajiyar da Allah ba, ai fa'itina azaba, kubcewa azabar mu ba, inji Allah. Awalam ya
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam ya'lamu, sun ba sa sani, ay alladhina yunsibuna husul al-ghina was-sihha ila ilmin wa kasabin, wanda suke danganta wadata da lafiya zuwa ga iliminsu da iya nemansu, shin ba su sani ba annallaha, cewa Allah subhanahu wata'ala ya basuɗin rizqa, yana shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya so, imtihanan, don jarrabawa ne. Wa in kana la hilata lahu wala quwwa, kuma mutumin da Allah in ya gana sai ya shimfiɗa masa arziki, ba shi da wata dabara, ba shi da ƙarfi. Wallahi in ka ga wani mai kuɗin, kamar ka hure shi ya faɗi, ko baka taɓa gani ba? Idan tsabar ilimi ne kuma, wallahi wani ko da irin wanda rubutu ba zai iya rubuta sunansa ba, ko da China, ko da Ingilishi, ko da Larabci, ko da meye ya rubuta sunansa ba zai iya ba, amma Allah ya shimfiɗa masa wannan abin. Ina ruwan Allah? Ba zaɓe yake cewa sai wanda ya yi kaza ba, bai wasa ce imtihanan, ba shi da komai, la haula lahu wala quwwa. In ya taɓa ganin wanda bai san komai ba, amma in ya kutsa ƙasashen Turai ɗin nan, wala ba inda baya zuwa. Na ce, ah, to da me yake magana? Ya ce, ah, ai kuɗi yana jin yaren kowa. Allah kai waɗa, wai kuɗi yana jin yaren kowa, wai kaje da kuɗinka to ba wanda ko nawa ne za ka biya a yi maka bayani. Ina ruwan Allah? Eh, Allah shine Allah. Wa yaqdir, kuma in ya ga dama ya kuntata arzikin, yudayyiquhu liman yasha'u ibtila'an, ya kuntata arzikin ga wanda ya so. Zai ga mutum ya tashi a gidan dukiya, in gado ne a su gada, amma na ta wani ta tarwatse. Wallahi kaga in dai koya ne, ai ya koyi neman kuɗi a gidan, ko ba haka ba ne? To amma yaya nasa ya tarwatse? Ko kuma ku kama aiki ɗaya tare da mutum, ko harkar kasuwa iri ɗaya, kuna yi, kuna yi, kuna yi, a ƙarshe in aka tafi aka tafi, sai ɗaya ya zama yaron ɗaya, kuma tare watakila jarin tare aka baku, watakila tare kuka samu, ko kuma ku gama makaranta tare da mutum, matsayin takardar ku iri ɗaya, wannan ya kama aiki, wancan ma ya kama aiki. In aka yi shekaru kaza, sai ɗaya ya zama mai gadin ɗaya, ko gadina mai ba da faye ruwa. Shine irin wannan, idan mutum ba da imani mai ƙarfi, sai ya riƙa zagin Allah. Eh, me zagin Allah? Ya ce ai su duniyan nan ma rikiya suka yiwo, wai Allah bai san da su ba. Gawa ne fa tare aka yi mana kaciya, gawa ne fa anguwar mu ɗaya, tare muka yi makaranta, ya tsallake ni ko gani a nan. Kaga yana yi wa Allah ƙorafi, bai san baiwar da Allah ya masa ba. Shi wannan ba ba da dukiya da matsayi da ɗaukaka shine Allah yana son ka ba. Sai ya baka dukiyar don ya saka a wuta, sai ya baka mukamin don ka yi laifin da zai saka a wuta, sai ya baka ilimin, amma ya amfani da ilimin naka don ka kauce hanya, ka ɓatar ɓata, don ya saka a wuta. Allah kiyaye mu. Wa yaqdir imtihana wa ibtila'an wa in kana qawiyan shadidal hila, wannan mutumin sai a kuntata masa arziki ko da ya kasance mai ƙarfi ne kuma mai tsananin wayo ne. Hila, kowane irin wayo ya iya, amma gaba da kusisi ɗanka sai an san masa wayo kuma ya fi kowa. Ina ruwan Allah? Da wayo ne abin da ya fi kowa kuɗi, ko kuma da ya fi kowa mukami, ko da ya fi kowa ilimi, ba nan yake ba. Fala basita wala qabida illa Allah ta'ala. Allah ji kan malam ya ce fala qabida, ba mai damƙewa, ko ba haka ba? Fala basita wala qabida, ba mai shimfiɗawa, ba mai damƙewa, illa Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukaki.
Wa ko wa yadullu ala dhalika anna nara nasa, abin da yake nuna wannan kuma malam ya ce muna ganin mutane mukhtalifina fi si'ati rizqi wa dhiqihi, suna saɓani a wurin yalwata arziki da kuntata shi. Fala budda lidhalika min hikmatin wa sababin, wannan kuma akwai hikima daga Allah, akwai dalili daga Allah. Wa dhalika laysa huwa aqlur rajuli, ba wai hankalin mutumin ne yasa aka bashi ba, wa jahalihi, wanda ba a bashi ba kuma ba rashin hankalinsa ne yasa ba a bashi ba. Fa inna nara al'aqila, za mu ga mai hankali, alƙadira, mai iko, fi shiddatu dhiqi, yana cikin tsananin rayuwa, wahala, ga hankali ga iko, amma ina babu. Wani jahila da'ifa, kuma za mu ga jahili mai rauni, fi a'azami si'a, gashi na yana cikin mafi girman yalwa, ga jahilci ga rauni. An gane ko? Falau alimal qa'iluna annar rizqa bi ilmin, da masu cewa arziki da ilimi ake samunsa da sun sani, lama qalu zalika, da ba su faɗi haka ba. Waraddu al'umura ila Allah, da sun mai da al'amari zuwa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukaki. An gane ko? Inna fi zalika, Allah ya ce lalle cikin hakan la'ayatin liqaumin yu'minun, akwai ayoyi ga masu imani. Allah ya sa muna ciki. Wani mawaki yana cewa yanalul fata min aishihi wa huwa jahilun. Kaga matashi ya samu dukiya wa huwa jahilun. Wa yukdil fata fi dahrihi wa huwa alimun. Kaga mutum yana wahala ga ilimi amma wahala yake. Sai ce law kanatil arzaqu alal hija, da arziki a ƙwaƙwalwa yake, da hankali ne ake samu, la halakat idan min jahalihinnal bahaimu, da dabbobi sun halaka da yunwa da talauci. Ko ba ka ba? Kaga ashe in hankali ne da dabba ba za su samu abinci ba. In ka ce dabbar gida ana kawo mata, to dabbar daji fa sai kaga tana rayuwa. Ka samu kadangare kana tonon ƙasa, wannan ba zai ba mu mamaki ba. Kana tonon ƙasa sai ka samu kadangare da ruwa da rai. Me ya ci, me ya sha? Ƙwarin da za ka samu a ƙasa kana tono da ransu, me suka ci, me suka sha? Baka same su a mace ba. Allah ne yake ciyar da su. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba, wata dabba shine duk abin da yake dindike akan ƙasa, babu shi face arzikinsu ga Allah yake. Allah ya taimake mu. To mu je mana.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Haka ne. Ba'da zikiri bayani anwa'i shirki, bayan Allah ya yi bayanin nau'o'in shirka. Abin ya ce shi baya shirka baya komai, amma yana zargin Allah. Shirka ce ita ma, saboda bai bashi kaza ba ya biyo abokinsa, ko kuma ya ce saboda tsabar iya dabararsa ce ya samu, ya bar Allah ya kama wani abu, shi ma shirka ce. Bayan Allah ya ambaci nau'o'i daban-daban na shirka fil ayati sabiqa, a ayoyi da suka gabata, bayyana fi ma ya ati, Allah sai ya bayani cikin abin da yake zuwa din anartika ba shay'in, wato aikata wani abu min ha daga cikin shirka, la yamna'u qabula tawbatil ta'ibi. Ko da mutum ya yi shirka, shirkarsa ba ta hana Allah ya karɓi tuban mai tuba. Allah ya karɓi tuban mu.
Sai ya ce kul, ka ce musu ya Muhammad, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da suka yi wa kawunan su barna, bil jinayati alaiha, bil israfi fil ma'asi, suka yi wa kansu laifuffuka, suka yi taɓarna cikin sabo, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammanin rahamar Allah. Tuba kawai ake nema mutum ya yi, ya bi sharuɗan tuban, shikenan. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tubanmu da sauƙi. In kana zunubi da baka san ba kyau ba, sai ka sani, sai ka bari, shikenan. Kai niyya ba za ka sake ba. Ina fata an gane. Idan haƙƙin wani ne ka mayar masa, shikenan an karɓi tubanmu, kar ka sake kuma. Amma Banu Isra'ila fa su tubansu sai sun kashe junansu ne, su shiga ɗaki mai duhu da takubba da makamai sai ta saran juna, shine Allah ya karɓi tubansu. Innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Shikenan ku shiga ɗaki ku ta kashe juna in kun yi laifi, to shine Allah ya karɓi tuba, fataba alaikum, in kuka yi haka Allah ya karɓi tubanku. To mu kuma gashi nan mai sauƙi. Allah taimake mu da tuba. Sai ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, liman taba min shirki, ga wanda ya tuba da shirka da sauran zunubai ma duka. Allah in mutum ya tuba zai gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah shine mai gafara, Allah shine mai jin kai. Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Eh, ashe na taho da su. Nan ka ci gaba kawai daga inda ka gaba ka karanta ba, ka gane inda baka yi ba. Yawwa. Kamar inda muka faɗa kullum, gaskiya tambayoyin nan suna yin yawa sosai, kuma Allah ya ba mu ikon amsawa, kuma Allah ya datar da mu wurin amsawa ɗin. Na'am.
To alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Za mu ci gaba da karanto tambayoyi, malam yana amsawa, da fatan Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Gaskiya malam muna fa'idantuwa da wannan karatu sosai. Bayan haka malam ina son a sanya wannan karatu shi.
Addu'a ce?
Karanta shi.
To Allah ya karɓa. Za ka yi tafiya can nesa.
To, malam, ni ne nake sana'ar aski. Sai na yi wa wani saurayi aski irin na samari, wato three step ko afro.
To.
To malam, menene matsayin wannan kuɗin aski a shari'a?
Ni dai ban Ni dai ban san sunansu ba, amma dai idan aski ya yi kama da irin na musulmi, to shi Allah yake so.
Ko haram?
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana aski irin na jahiliya, a aski rabin kai a bar rabi, ko a yi wani irin design na kafirai, a yi kwaikwayon mutanen banza. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kamantu da mutane to yana cikinsu. Saboda haka idan har wannan askin yana kamantuwa da mutanen banza, to idan ka yi kayi laifi, ka taimaki masu laifi su yi laifin. Kamar masu ɗinki ne, teloli. Idan har ka za ka yi ɗinki ko za ki yi ɗinki da ya saba wa shari'a a matsayinki na musulma, to kin yi laifi don kin taimaki mai barna. Yadda wannan da ya sa tufafin da aka ɗinka ɗinki irin na jahiliya zai samu laifi don ya sa, to haka wanda ya ɗinka zai samu laifi. Saboda me? Saboda wanda duk ya aikata aiki ya taimaka wa mai laifi, to shi ma mai laifi ne. Na.
Sai mai wannan tambaya na cewa malam, Ina neman mafita ne a matsayina na ɗan kasuwa.
Na'am.
Mutane suna bani kaya, ina rabawa ma'aikata.
Na'am. Na'am.
Na fi shekara 10 ina haka.
Na'am.
Mutane suna amfanuwa sosai, sai jarrabawa ya shigo. Idan mutane suka bani kaya, sai a ƙi biya daga ƙarshe. Sai daga ƙarshe sai su ƙi biya. Daga ƙarshe dai sai aminai na suka bani shawaran in bar wannan kasuwar. Akwai riba a ciki.
Riba?
Eh.
To.
To shine na kasa samun kwanciyar hankali.
Sarki.
Wanda na ga cewa in dai har ina gari to yana da wahala in bar wannan kasuwar. To shine na fita na bar garin don nema. Duk abin da na samu sai in kai in aika wa wanda muke harkar bani kayan a baya har mu warware. To amma zuciyata ta kasa samun natsuwa. Don haka nake son mafita bisa nasihar da zaka min don samun kwanciyar hankali. Na gode.
To gaskiya farko dai tukunna ka karɓi kaya a wurin wasu a matsayin an baka talle halal ne ba haram ba. Samsara a shari'a shine dillanci. A baka kaya ka je ka nemi mai saya. Sau da yawa mai sayan kaya bai san inda zai je saya ba. Sau da yawa mai sayar da kaya bai san ina zai je ya sayar ba. To sai aka samu dillali a tsakani. To in haka ne a yi shi da ka'ida da shari'a, to wannan halal ne. A ba shi ladansa, wanda ya ba shi aikin kuma shi zai ba shi ladansa, ba wanda ya saya ba. Wannan shine shari'a. To amma idan har ya saba wa ka'ida kamar yadda ya faɗa cewa yana karɓa ya bayar, to ni a gaskiya a nan ban gama inda riban ta shiga ba tukunna. In dai har zai karɓi kaya a matsayin an bashi ya je ya bewa ma'aikata, in wata ya ƙare su biya shi, to wannan ba laifi ba ne. Wataƙila yana tunanin in ya sa kuɗin da yawa kamar yadda ake yi wa ma'aikatan, to wannan ma duka bai kai matsayin riba ba, sai dai rashin mutunci ne da kuma haramci, amma ba riba ba ne. Kuma mafita a nan ita ce kamar yadda ya ɗauka wa kansa wannan matsayi cewa ya fahimci abin riba ne kamar yadda ya faɗa, har ya sa ya bar garin, don in yana garin zai ci gaba da irin wannan sana'ar. Saboda haka ya bar garin kuma yana turo da kuɗi ana biyan waɗanda suke binsa da suka yi huɗa da shi da. To wannan matsaya muna addu'a Allah taimake shi, kuma ya samu mafita ɗin, ya samu mafita in Allah yarda. Na'am.
Sai wannan ya ce, malam ina maka fatan alkhairi. Malam tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya magana da mace ba don fasikanci ba kuma ba da niyyar mummunan nufi ba, amma kuma maziyi ya fito masa a dalilin maganan da suka yi? Malam menene matsayin azuminsa?
A to ya ce ba da niyyar kaza ba da niyyar kaza, to da niyyar me? Ba zai faɗa mana na ƙarshen ba. Da niyyar me yayi magana da ita? Sannan kuma wala ya juzu, me yake cewa? Mai alari ma ya faɗa a nan ko ba gaba? Wala yahillu lahu an yanzura ila al-ajnabiyyati wala yatalazzadu bi kalamiha. Me yasa yayi magana da ita? To kaga ashe idan har yayi magana da ita ba don sha'awa ba, ba don komai ba, amma mazi ya fita, to dai maganan karyewar azumi yana nan. Azuminsa ya karye guda ɗaya kuma sai ya rama azumi guda, amma ba kafara don ku ba maniyi ba ne. Na'am.
Wannan ya ce, malam ina so a jawo hankalin iyaye da suke da hali amma ba sa son su yi wa ‘ya'yansu aure, sai dai ya yi wa kansa. Malam wa yake da haƙƙin yi wa kansa auren farko a musulunci?
Uba yana da haƙƙi ya yi wa ɗansa aure matuƙar yana da yadda zai yi masa ɗin. Amma in ba yadda zai yi masa ɗin, sai a koma wancan babi, ɗan ya ta azumi. Idan shi ɗan ya samu ya yi wa kansa, idan kuma bai samu ba, shine mataki na biyu, ya yi ta azumi, ya yi ta azumi, kuma ya roƙi Allah. Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Waɗanda ba samu daman yin aure ba su kame har su samu dama, Allah ya wadata su daga falalarsa sai su yi aure.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yastati fa alayhi bis-sawm. Mahallu shahid, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm. Wanda ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar aure ko kuma ba shi da yadda zai yi aure, to ya zai fa alayhi bis-sawm? An hore da yin azumi, fa innahu lahu wija'un. Yin azumi garkuwa ne gare shi. Shi azumi yana karya sha'awa. Na'am.
Wannan ya ce malam, shin ya halatta ɗan da aka yi da shansa a ci gadonsa ko ya ci gado?
Ɗan da aka yi da shansa, shari'a ta yi bayani. Alhamdulillahi, shari'ar musulunci kullum ba ta bar komai ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Ko malaman sunna suna tarurruka daban-daban, in abu sabo ya zo su yi masa mafita. Dan bayan da zaka ka ce ga sabon abu ya zo kuma yana da amfani, ka ce a'a ya koma, kar ya zo. A'a, dole zai zo. To a musulunci me matsayinsa? Alhamdulillah, akwai littafai da yawa da suka yi bayani. Idan an samu larura ga mace ko ga miji, musamman ga matan da ba za su iya ɗaukar ciki ba, to ya halatta a ɗauki maniyinta da maniyin mijin, in dai aure ne sahihi. A ɗauki maniyin matar, a ɗauki maniyin mijin, a haɗa a yi abin da Allah ya hore na ilimi don ɗa ya samu. To idan aure sahihi ne aka yi, in aka ɗau maniyin mijin da maniyin matar aka haɗa aka samu ɗa, to wannan ɗa daidai yake da kowane ɗa. Musamman a ce larura ce ta sa matar ba ta iya ɗaukan ciki ba, ko larura daga mijin ko daga sauransu. Wannan shine abin da shari'a ta yi bayani a kai. Saboda haka muna fata a fahimci wannan, kuma zai ci gado, zai ci gado.
Wannan ya ce malam, ni ne na auri bazawara.
Kuma zai gaji matar, zai gaji uwar, zai gaji uban. Su ma za su gaje shi.
Ya ce malam, ni ne na auri bazawara.
To.
Amma ba mu yi da ita za ta zo min da yara ba. Sai ta zo min da yara, ni kuma ba zan iya ɗaukar nauyinsu. Kuma na gaya mata ta ƙi ta maida su gidansu. A nan malam, in na sake ta na yi laifi?
A ba kar ka kawo maganar sakin tukunna. Abin da ya kamata a yi shine, idan har waɗannan 'ya'ya suna da babansu wanda zai riƙe su ko 'yan uwan babansu, don yawanci a gaskiya matsalar mu a irin wannan tana da yawa. Sai ka ga ƙani kowa haƙƙinsa ne idan 'ya'yan ƙaninsa ko wansa sun samu matsala ko shi ya rasu ya bar duniya, haƙƙinsu ne su ɗauki 'ya'yan fa. Sai an rasa ƙannai da 'ya'yan ƙannai ake koma gun baffani. Kamar da yadda gado yake, gado sai an zo ƙanne da yayu su ne farko. In an rasa su, ‘ya'yansu, in an rasa su, baffani. To idan an samu irin wannan, to wajibi ne akan ƙanne da yayu su ɗauki ɗawainiyar wannan yara. Saboda haka kuma in suna da dukiya su yaran, to haƙƙi ne a kansu a yi musu komai da dukiyarsu. Musulunci bai ce yaro in ba man yaro su ne a ce ba shi da dukiya, a yana da dukiya amma duk da haka a ce komai yi masa za a yi, ba daidai ba ne. Yawwa, saboda haka za a iya riƙe shi da amana, a yi masa komai a dukiyarsa. Na'am.
To alhamdulillah, ina gani mun zo ƙarshen tambayoyi na yau, sai dai gobe insha Allah Allah kai mu.
Amin ya Allah. Eh, haka ne, gaskiya ne. Idan marayu ne kuma shine na ce kanne da ya haƙƙinsu ne, ba haƙƙin mu da ya auri uwarsu ba. Wanda ya auri uwarsu, uwarsu ya aura, kuma ya ce dama sun yi sharaɗi, amma duk da haka ta zo da yaran. Saboda haka ko marayu ne, ba haƙƙin mijin uwarsu ne ya ɗauki nauyinsu ba, sai dai in ya yi fi sabilillahi, amma babu tilasti a kansa. Yayu, ƙannai, ‘ya'yan yayu, ‘ya'yan ƙannai, baffani shine asibai, haƙƙinsu ne su ci da waɗannan yara, su musu duk abin da ya kamata a yi musu. Amma idan kuma mijin uwarsu ya yi wannan taimako, ya rungume su kaman 'ya'yansa, to wannan kuma ya yi tabarru'i, ya yi abu mai kyau wanda za a yaba, amma ba tilascinsa ba ne.
Amin.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
An samu.